Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, Assalamu alaikum masu saurare, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Isra'ila ta amince da akalla wasu bangarori na jadawalin kwance ɗamara a Gaza da ya hada da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su, a cewar wani babban jami'in gwamnatin Amurka jiya Asabar. Yanzu ya rage Hamas ta yanke shawara, kuma muna ci gaba da ƙoƙarin ganin hakan ya tabbata iya ƙarfinmu, a cewar jami'in wanda ya yi magana da 'yan jarida bisa sharaɗin sakaye sunansa saboda bai da hurumin yin bayani kan tattaunawar. Idan yarjejeniyar ta karɓu kamar yadda aka tsara, za ta yi aiki na tsawon makonni 6, kuma ta tanaji sakin mafiya rauni daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su. A halin da ake ciki kuma, wani jerin gwano da dubban Isra'ilawa suka yi don jaddada buƙatar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza ya isa birnin Kudus jiya Asabar, yayin da wakilan ɓangarori ke shirin komawa wurin tattaunawar tsagaita wuta a birnin Alkahira, wadda za ta ƙunshi musayar fursunoni da Hamas. Masu tattakin, waɗanda suka kama hanya tun daga ɗaya daga cikin wuraren da aka kai wa hari a watan Oktoban, sun ɗau tutocin ƙasar Isra'ila da balan-balan masu launin rawaya da kwalaye masu ɗauke da hotunan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin a wannan takawar wadda suka shafe kwanaki 4 suna yi. Mutane akalla bakwai, ciki har da wani ɗan yaro da wata uwa da jinjirinta, sun mutu a wani harin jirgin sama mara matuƙi da Rasha ta kai jiya Asabar kan wani rukunin gidajen iyalai a birnin Odessa mai tashar jirgin ruwa da ke kudancin ƙasar Ukraine, a cewar hukumomin yankin. Rundunar sojin Ukraine ta ce bataliyar tsaron sararin samanta ta kakaɓo bakwai daga cikin jirage marasa matuƙa takwas da Rasha ta auna Odessa da su. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A ci gaba da ɗaukar mataki da ɗan adam ke yi kan sauyin yanayi da illolinsa, ƙungiyar raya muhalli ta Search Africa da haɗin gwiwar jihohin arewa maso yammacin Najeriya bakwai ta wakilcin kwamishinonin muhalli da sauyin yanayinsu da sauran masu ruwa da tsaki sun haɗu a birnin Kano don neman mafita ta bai ɗaya. Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron, wadda ƙungiyar raya muhalli ta Saj Africa ta shirya, ya ƙunshi shugabannin kwamitocin majalisun dokoki na waɗannan jihohi masu kula da wannan fanni da sauran masu ruwa da tsaki.
Abin da ya samu Kano zai iya samun Sokoto, zai iya samun Kaduna. To in haka ne, wane irin dokoki za mu sa? Wane irin projects da initiatives za a yi developing?
Madam Nasrim Al-Amin kenan, daraktar ƙungiyar SAJ. A cewar Mahmud Muhammad Abdullahi, kwamishinan raya muhalli na jihar Zamfara, kalubalen tsaro da jihar ke fama da shi baya rasa alaka da sauyin yanayi da barazanar kwararowar hamada.
Wannan matsala na sauyin yanayi yana cikin abubuwan da yake kawo mana wannan matsalolin tsaro din. A Fulaninmu sukan tashi daga Zamfara su koma kudancin Najeriya saboda rashin ruwa, shi da ake cewa drought da Turanci, da kuma deforestation da ake yayyanka itace da ake, kuma ya kara taimaka wajen haifar da matsalan tsaro.
Dr. Nura Ibrahim Kazaure shine kwamishinan muhalli na jihar Jigawa.
Muna so mu samu haɗin kai ne mu rinka yin abu bai ɗaya. Muna so mu samu wani kundi, wato na ɗumamar yanayi, wanda zai nuna yadda za a yi a cimma gaci.
Dama dai manazarta sun daɗe suna bayyana alfanun samar da tsare-tsare na bai ɗaya a tsakanin gwamnatocin Arewa domin magance ƙalubalen da yankin ke fuskanta a fannoni daban-daban na rayuwa. Mahmud Ibrahim Kwari.
A gaida Mahmud. Wani babban ɓangare na sana'ar su da tasoshin tace ruwa da ke wadata miliyoyin mutane da ruwan sha da kuma halittun ruwa iri-iri duk na fuskantar wani mummunan haɗari daga wani barin taki mai yawan gaske da kuma yoyon mai duk a tekun Bahar Al'ahmar, sanadiyar nutsewar da wani jirgin ruwan ɗaukar kaya ke yi biyo bayan harin da 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yaman suka kai masa. Jiya Asabar jami'ai sun ce jirgin mai suna MV Rubymar mai ɗauke da tutar Belize da aka ce yana ɗauke da ton 22,000 na taki mai guba Ya nutse bayan da ya shaƙi ruwa sanadiyar harin da aka kai masa tun a ranar 18 ga watan Fabrairu. Tun ma kafin jirgin ya fara nutsewa cikin tekun, mai mai gwiɓi ya yi ta yoyewa, inda ya ɓata wuri mai tsawon mil 18 a mashigar ruwan. A ƙarshe, shugaban wucin gadi na Chadi Muhammad Idris Deby jiya Asabar ya ce zai shiga takarar shugaban ƙasa na zaɓen da za a yi bana a ƙasar. Wannan shela ta Deby na zuwa ne a ƙarshen mako mai cike da tashin hankali inda aka kashe jagoran 'yan adawar siyasa Yahaya Dillo a N'Djamena, babban birnin ƙasar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannunmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan bambanci tsakanin abin da Bature ke kira da public and private persona, wato rayuwar da sanannun mutane suka yi fice a kanta, da kuma asalin rayuwarsu ta zahiri wacce ba kowa ke ganin su a cikinta ba, wato ta yau da kullum. Halin mutum da aka sani bayyananne ko wanda yake da shi a ɓoye sakamakon yanayin rayuwa abu ne da ke iya rikitar da mutane daban-daban da yake mu'amala da su, musamman a zamanin kafofin sada zumunta, inda mutum zai iya nuna halin shi a matsayin mutumin kirki ko akasin haka a wurare daban-daban. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ko da kwararriya a fannin sadarwa ta yi mana bayani akan fuskoki biyu na mutane, wato public and private persona.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Bala, ni 'yar jarida ce, sannan kuma ni communications strategist ce. To a gaskiya akwai bambanci tsakanin abin da Bature ke kira da public and private persona, wato rayuwar da mutane suka san ka da ita da wacce ba kowa ke gani ba, wato asalin rayuwarka. To a gaskiya ni ina tunanin cewa a 'yan adam dukan muna da waɗannan fuskokin guda biyu. Dan mafi akasari in ka haɗu da mutane, yawancin yadda kake ganin rayuwarsu, particularly akan social media, ya bambanta da yanayin rayuwarsu in ka hurɗa da su face to face haka, kuka yi magana ko kuka yi zumuntaka ko ka je kusa da su hakan nan, zaka ga akwai bambancin yanayin rayuwarsu. Sannan kuma gaskiya ina gani kamar social media ya ƙara haddasa wasu 'yan fitinu da yake gaskiya ba kowa ne yake son ya yi portraying rayuwar shi a social media cewa ai komai baya tafiya daidai ba. Amma in ka duba deep down asalin me ke faruwa a cikin rayuwar mutum, za ka ga cewa ai bumpy ride ne, ba smooth ride ba ne. Wani lokaci za ka ga irin luxuries inda muke portraying a social media, za ka ga akwai bambanci da in ka yi hurɗa da mutum haka irin face to face. To wannan kuma ya daɗa jawo wani irin phase na dangantaka da mutane. Kaz wani saboda yanayin yadda ka ga yadda yake yi a social media, ka riga da ka categorizing mutum cewa ai yayi belonging to a particular class, ko kuma shi ai ga yanayin rayuwar shi. So idan ka haɗu da shi gobe, perception ɗin da kake da shi akan ka kenan about that person. And so in kuma ka je kusa kaga ai abin ba haka ba ne, sai kaga an samu conflicting narratives of yadda kai perceiving cewa ai mutum haka yake a social media, sannan kuma da yadda yake a rayuwa zahiri.
Shin kina ganin an fara fahimtar wannan yanayi da kafofin sada zumunta suka ƙara bayyana mana ƙarara?
I think that mutane are beginning to understand cewa ai wa'annan duka personalities din daban ne. Zan ba da example. San in mutum sananne ne, an san ka, kana labarai da abubuwa hakan nan, mutane sun riga da sun ɗauki wani personality sun makala maka. So idan sun ganka, a kai babba ne, irin abubuwa dai hakan nan. Akwai wata ran da wata ta shigo gidanmu ta ga ina wanke wanke. Tana shigowa sai ta ce, "A ina wanke wanke ne? Public figure kamar ni?" Sai ce, "A ban gane ba, ni ba mutum bace?" So irin wannan abubuwan dai shine zaka ga difference in personalities. Gaskiya akwai bambanci. Kamar ni, depending on wanda nake hurɗa da shi ko a yanayin magana, yana depending on wani irin mutum na sama, sannan kuma wani irin situation na samu mutum. So gaskiya personas ɗin nan are there, and particularly with the advent of social media ya making abubuwa even worse. So people have perceptions about the kind of person da kai kake, and then Kuma sai ga idan mutum ya matso kusa, sai ga ai abin ba haka ba ne. Wasu sai ka ga ko su janye, irin da zaka ji wani iri ko ka ji abin a'a, ai haka take a social media na, amma kuma ai da na zo kusa na ga ai ba haka ba ne. So wa'annan two personalities din come at different times.
Don samun ƙarin fahimta akan wannan maudu'in, bari mu ji misalin yadda ake ɗaukan abubuwa da aka wallafa a kafofin sada zumunta a matsayin lallai zahiri ne daga bakin matashi Bello Mika'il, wanda aka fi sani da Bello Poet.
Abin da zan ce shi ne, basically kin san rayuwar mutane sun ɗauka yana faruwa ne a cikin second ko wayansu mintuna da suke gani a social media. Saboda in ka ga ko da video ne, video na maybe an ɗauki awanni ana recording din shi kamin aka zo aka tantance abin da ba yi daidai ba, aka cire abin da aka yi daidai, sai aka yi posting. Ko ma hoto ne, yana bin process, ana ƙara gyara shi yayi kyau. So a lot of people sun ɗauka cewa wanda suke gani a social media shine haka rayuwanka yake, kuma ko ba a social media ba haka rayuwanka yake. Amma a zahirance bai ma zo ɗaya ba ko kaɗan, saboda mu 'yan adam ne, kowa yana da mistake ɗin da yake. So ba za ka ɗauki kurakuran ka je ka sa social media ba. So a lot of people sun ɗauka cewa a kai life ɗinka is all sorted out, is perfect, which ba haka yake ba. Wanda ya san ka sosai, maybe a cikin family ka da close friends ɗinka, kai wani abu ma ba za su ɗauka cewa irin your life is all perfect, saboda sun san ka. But wannan followers ɗinka ma su kuma in ka zo kuka haɗu, baka san ma wannan ya san ka ba. Maybe you are doing something else, ya ganka zai like, ah, wannan ba wani kaza ba ne. So bai expecting ɗinka ya ganka a wannan wajen ba ko kuma kana wannan abun ba. But ya manta cewa kai ma ɗan adam ne. You are entitled to do some other things da shi yake yi. Shi ban yayi ba wani abu ba ne, amma in ya ganka kana yi shine zai ja wannan ne yake wannan abun. So bai kamata mutane su ɗauki rayuwar social media kamar shine rayuwar ba gaba ɗaya. Shi yasa a lot of time ake yin behind the scene kafin aka fitar da wannan bidiyon ko kuma hoton. Kamar kuna kallon fim din Jackie Chan, a ƙarshen fim din dole yana sa behind the scene, yana ba da credit, za ga abin da ya faru da abin da aka nuna wa mutane. So abin da ba nuna wa mutane ba ya kamata yanzu a dinga nuna musu, saboda a wayar da kansu cewa ga process din, ga yanda abin yayi ya kasance, kuma ga yanda abin yake yanzu.
Yawan bayanai, wato information overload, abu ne da kusan kowa na fama da shi, kuma hakan na ƙara tsananta yin rayuwa ta fuskoki biyu, kamar yadda za ku ji daga bakin ƙwararriya.
To, sunana Bilkisu Muhammad, ina coaching, counseling da mentoring. Ina taimakawa mutane inganta rayuwarsu na su samu rayuwa mai kwanciyar hankali da kuma cimma burin rayuwarsu. In mun ce kwanciyar hankali kuma, ba muna nufin da rayuwa ba jarabawa ba, a'a, akwai jarabawan, amma yadda muka fuskanci jarabawan shine babban arzikin. Matasa yau kam suna fuskantar jarabawa babba na sun samu kansu a zamani mai information overload, kuma wa'annan information din yana affecting kwakwalwarmu ba tare da ma mun sani ba. So na farko dai ya kamata su gane akan cewa 95% of abin da ake gani a social media nan duk ƙarya ne. Kowa baya sa abin da yake fuskanta na jarrabawa, sai dai abu mai kyau suke sawa. Wani da bashi ma zai iya saka abin da ya yi a social media. So in ka gane akan cewa 95% ƙarya ne, sauran kuma wanda suke gaskiyan kaɗan ne, wanda kuma suke yin abu mai kyan su ma sai da suka sha wahala tukunna suke sa abun, because haka kawai ba za ka tashi ka iya yin abu ba. Ko su content su creation ɗin nan, su movies ɗin nan, duk akwai a lot of rehearsals da behind the scenes aiki da ake yi da ba mu sani ba, sai dai kawai mu ga abin ya mana kyau a ido. So shi matashi in ya gane akan cewa duk wa'annan abubuwan ba wai lalle gaskiyar rayuwa ba ne, zai samu mutma'inna a nan. Na biyu, ka accepting kanka inda kake, ka gode wa Allah a inda ka samu kanka, don koyaya kake akwai wasu strengths ɗin da Allah ya baka. So in ka yi accepting kanka, ka gano me strengths ɗinka, ka gane ga inda nake, ga strengths ina, to me zan iya yi da zai kai ni ga inda nake so in je? In ka gano hakan, ka san inda kake so ka jan, sai kuma ka taimaki kanka da neman ilimi da ko aikin da ko wani sana'ar hannu da kake so ka rinka yi that will lead you there. Amma ka gane kai hankalinka yana kan naka rayuwar in kana irin haka, ba wai kana kallon na wasu ba yana sa maka damuwa.
Shin idan mutum ya shiga damuwa sakamakon kallon rayuwar wani mutum a kafofin sada zumunta, ya zai da kansa?
Duk da dai in mun samu damuwar ma ba laifi ba ne, don mu dan adam akwai son zuciya, akwai sha'awa. So in ma ka gani ka so ko Ka yi sha'awan, duk ba laifi ba ne. Laifi shine ka zauna a cikin damuwa ka ƙi yin komai a kai. Amma kaga in ka gane akan cewa a ina nake a rayuwata, me zan yi da zai kai ni ga inda nake so kuma in je, to wa'annan ma zai buɗa maka kwakwalwarka ka koma ka rinka tunani akan kanka as against kana ganin rayuwar wasu, kai kana ganin kai ne abin tausayi. Da kuma na uku, gratitude, gode wa Allah a koyaushe da inda ka samu kanka. Kana gode mishi kuma kana ƙara kuzari da ƙoƙarin inda kake so ka je gobe da taimakon shi. Shi a kullum rayuwa dole da jarabawa. So wani irin taimako za ka yi wa kanka idan kana yin